وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يوم الخميس 30 ga watan Jumada al'ula, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya dace da 14 ga watan Disamba, shekara ta 2023 miladiya. Muna darasi na 20 daidai a cikin karatunmu na littafin Riyadus Salihin da muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na sabuwar Jami'ar Bayero a Kano, Najeriya. Idan 'yan uwa za su iya tuna, muna cikin babu tauba, babun da ke magana akan tuba. Imam Nawawi ya kama da dogon hadisi. Allah ya jarabe su suka fada cikin ibtila'i na ƙin halattan ko ƙin zuwan yaƙin Tabuka, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ladabtar da su. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ladabtar da su akan rashin zuwansu na wannan yaƙi ɗin, ba don komai ba saboda ya nuna cewa ai rashin zuwa yaƙi laifi ne babba. Ka'abu ɗan Malik an dawo daga Tabuka, ya je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ya tambaye shi me yasa bai je ba, ya faɗi duk abin da ya faɗa, ya gaya annabi gaskiya. Manzon Allah ya ce tashi ka tafi, sai Allah ya yi hukunci akan lamarinka. Ya tafi yana cikin damuwa, ya ce sai aka ambata masa wasu mutane guda biyu, mutanen kirki, Murara ibn Rabi'a al'amiri ko al'amri da Al-Hilalu ibn Umayyata al-Waqifi. A cikin hadisin ya ce fa zakaru li rajulaini salihaini qad shahida Badran. Suka ambata mu wasu mutane na kirki guda biyu sun halarci yaƙin Badar, su ma wannan tsautsayi ya faɗa musu, ba su samu halartan yaƙi ba, Allah maɗaukin sarki ya jarrabe su. Ya ce faƙultu li fihima uswa, ai waɗannan abun koyi ne gare ni. An ce uswa a nan ana nufin ƙudwa. Ƙala famadaitu hina zakaruhu mali, na tafi lokacin da aka ambata mun waɗannan mutane guda biyu, na ce to ba ni kaɗai ba kenan nake cikin wannan matsala ko nake cikin wannan larura. Dan annabi ya watsar da shi, annabi ya daina masa magana, annabi ya daina kula shi, ya ce sai Allah ya yi hukunci a kanka. To shine ya fara faɗan hukuncin da manzon Allah ya akan shi, abin tausayi ƙwarai da gaske. Ya ce wa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an kalamina ayyuhas salasa. Mu ukun nan hukuncin farko da Allah ya fara saukarwa, ya ce a gaya wa sahabbai duka kar a sake kula su, kar wanda ya musu magana. Malamai suke cewa wannan yana nuna duk mutumin da ya bayyana sabon Allah ko sabon Allah ya bayyana gare shi, ya ƙi bin umarnin Allah, ya ɗauki sabon Allah a wuyansa, ya kamata a ƙasƙantar da shi a cikin mutane kuma a nuna shi ba kowa ba ne.
Annabi ya ce ko sallama a daina musu, ko magana a daina musu, waɗannan mutane guda uku. Abin ya musu ciwo ƙwarai da gaske. Kuma abin mamaki, shi Ka'abu ɗan Malik da shi Hilal dukansu gaba ɗaya duk inda suka je a Madina wallahi ba wanda yake kula su. Haka shi ma Murara. Me hikimar haka? Don su gane sun yi babban laifi kuma sai sun tuba. Min baini man takhallafa anhu, cikin wanda suka ƙi wato su bi shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yaƙin. Waɗannan mutum uku su annabi ya sauke hukunci a kansu. Duk da cewa cikin waɗanda ba su je yaƙin ba a Madina akwai munafukai wanda sun zo sun ba da hanzari na zahiri, annabi ya karɓa abin da ya bayyana a fili, saboda al'ahkamu shar'iyya aka ce mabnaha ala zawahir ne, duk hukunce-hukuncen shari'a ana gina su akan zahiri ne. Kuma kai ma yanzu duk wanda ya gaya ma abu na fili da shi za ka yi aiki, zuciyarsa baka san me yake cikin zuciyarsa ba. Amma daga baya waɗannan munafukai waɗanda ba su je wannan yaƙi ba, Allah ya tona asirinsu daga baya, ya bayyana abin da suka ɓoye ɗin ga muminai suka gane. Ka'abu ya ce, qala fajtanabna nasu aw qala taghayyaru lana hatta tanakkarat li fi nafsi al-ardu. Mutane suka canja mana daga annabi ya ba da umarni, mutane suka canja mana. Yace har sai da ƙasa ta canja min gaba ɗaya, ƙasar Madina ma sai na ji kamar ni wai a duniya nake ko ba a duniya ba, a Madina nake ko ba a Madina ba. To ba wanda yake kula shi. Wannan yake nuna cewa sahabbai suna bin umarnin annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce kar a kula shi din, kar a kula su. Wallahi malam, ko a ɓoye ba wanda yake zuwa je kula su. Mu in a yanzu ne wani zai munafurci ya kewaya ya ma kai mai ziyara su gama hirar su ya dawo. Amma su duk inda zai bi a yi masa magana wallahi ba wanda ya kula shi. Ya ce ƙasa ta mun duhu ta canja mun, kamar fama hiya bil ardi allati a'rifu, kamar ba ita ce garin da na sani ba saboda tsananin al'amarin. Kamar yanzu misali idan ka shiga cikin tashin hankali, wallahi ji za ka yi a Kano kake kuwa, ko a wata ƙasar kake, ko a wani garin kake, saboda bala'i. Ya ce falabisna ala zalika 50 laila, sai da muka zauna akan haka shekara a kwana 50 dare da rana yake nufi. Malam wata wannan kwana 50 ba wanda yake musu magana. Yace fa amma sahibaya fastakana wa qa'ada fi buyutihima yabkiyani. Abokanena guda biyu, Murara ibn Rabi, Hilal ibn Umayya, suka zauna a gida suka yi ta kuka kawai. To in sun fito ba a kula su, ka zo ka yi ta sallama a masallaci, da an juya an ga kai ne ko kula ka ba za a yi, saboda annabi ya ba da umarni kar a kula ka. Haka ake so in dai annabi ya ce a yi abu, to lalle a ɗauki wannan abun a yi shi da gaske. Ya ce wallahi su kan saboda rauninsu suka zauna a gida suka yi ta kuka kawai, cewa lalle sun yi kuskure yau sun shiga uku, laifin har ya kai ga annabi ya ce a daina kula su. Dama manzo Allah ya faɗa cikin hadisi cewa wabki ala khati'atik wa laysa'aka baituk. Idan kai laifi ka je kai ta kuka akan laifin da kai tsakaninka da Allah, ka je kai ta kuka kuma ka wadatu da gidanka. Duk abin da ya je ya dawo na matsala to mutum ya riƙe gidan shi. Kabu ya ce wa amma ana fa kuntu ashabbal qaum, ni na fi su yarinta, ni na fi su ƙarancin shekaru, shine ashabbal qaum. Wa ajladuhum, kuma ni na fi su ƙarfi. Kalmar ajladuhum tana nufin aqwahum, na fi su ƙarfin jiki, su waɗancan tsofaffi ne. Yace fa kuntu akhruju fa ashhadu salata ma'al muslimin, duk da cewa annabi ya hana a mana magana, amma sai in fita in je in halarci sallar jam'i tare da musulmi, sallar farilla, ma'ana yana zuwa jam'i. Wa atufu fil aswaqi, wai jam'in da yake zuwa ko Allah zai sa ko annabi ya ga yana ƙoƙarin zuwa jam'i ya ce ya janye wannan dokar, shi yasa yake zuwa. Yace bayan masallaci ma da na ga ina ta zuwa masallaci ba a kula ni, sai nace bari in je kasuwa ko zan samu wanda zai mun magana. Wallahi malam haka ya je kasuwan nan, duk kasuwar gaba ɗaya ba wanda ya kula shi. Malamai suka ce me hikimar shigansa zuwa kasuwa? Na farko dai masallaci wuri ne na ibada, kuma in annabi ya gan shi za a ce ya ɗan tuba kuma bai yi sakaci ba, ya ci gaba da zuwa sallah. To tunda yana cikin fushin Allah ne, sai yake ta neman ina zai je ya samu rahamar Allah. Hikimar zuwansa kasuwa shine ai kasuwa ma akwai karamci na Ubangiji. Ai Allah yana saukar da yalwarsa a kasuwa, yalwar tasa da karamcinsa ya sa mutane suke kasa kaya su yi ciniki. Da yalwar Allah da rahamarsa ne a kasuwa mutum zai shiga bai da kokobo, amma zai fito da leda bag ɗinsa a cike, ya yi cefane zai kai wa iyalinsa da magarba. Kasuwa ce mutum zai je bai da jarin kokobo, da ya yi kaf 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 ya buga ya buga, sai kaga ya samu wani abu. Kenan akwai rahama, Allah yana saukar da rahama a kasuwa. Duk da akwai sabon Allah a cikin kasuwanni, amma kuma akwai tausayin Allah a ciki. Da haka nema yake kowannen tausayi na Ubangiji da yake saukarwa da 'yan kasuwa da masu neman na kashewa, ko shi ma Allah zai waiwaice shi ya sa ko a masa magana. Ya ce wallahi zan shiga kasuwan nan wala yukallimuni ahadu, ko mutum ɗaya ba wanda ya magana. Ka duba fa kasuwa fa da mutanen ƙauye da 'yan gari da baƙi, kowa inda zai je yana zuwa yana ta assalamu alaikum assalamu, wallahi ba wanda yake amsa. Malam wannan yake nuna maka ƙarfin mulki da da'awar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yadda ta yaɗu birni da ƙauye. Kuma wannan yake nuna maka da gaske suke yi, ba sa wasa da duk umarnin da Annabi ya musu. In dai manzon Allah ya ba da umarni ya ce a yi, to ba za su saba ba. Ya ce to yanzu abin har ya kai har a kasuwa ba wanda zai kula ni. Wa ati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa usallimu alaihi wa huwa fi majlisihi ba'da salati. Yace sai kuma in sake zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a majalisinsa bayan an idar da sallah. Dama annabi yakan zauna bayan an idar da sallah a wurin da ya sallah, yana zikiri, yana addu'a, yana karɓan fatawa, mutane suna zuwa su dawo gurinsa. Yace ni ma sai in je in ɗan zauna a majalisin, ko wai annabi ya gani ya ce kaza kaza a sauka mu. Yace idan na je sai na fa usallimu alaihi, in na tarar da manzon Allah a zaune a majalisin sai in ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Annabi yana ganin sai haka, sai ya juya fuskarsa, ko kula shi da zai ba. Yace wa aqulu fi nafsi hal harraka shafataihi bi raddi salami am la. Sai in ce a raina to wai annabi ko ya ma motsa bakinsa ko da ma a sirrance ya ma amsa mun sallama ta ko a sirrance. Yace wallahi ko bakinsa baya motsawa, ko kula ni baya yi. Yace ban wadatu ba, summa usalli qariban minhu, sai in je kusa da annabi sai in kabbara sallar nafila dan nuna masa cewa ina fa cikin damuwa, ni fa na zo ina ta bauta ina nema a taimaka mu. Sallar farilla ne, a'a sallar nafila ne, duka. Wa usariquhu an-nazara, ina satar kallon annabi. Abin da yake nufi a nan musaraqatun nazar fi salah, Wai in yana yin sallah, idan ya zo yana sallah yana kusa da manzon Allah, sai ya ɗan yi waiwaye kaɗan, shine musaraqatun nazar. Malamai suka ce baya ɓata sallah, baya ɓata me sallah, musaraqatun nazar, amma dai makruhi ne, ba a so ba. To shi kam dan saboda ko ya ga annabi ya kula da shi a sallar ma, yakan ɗan in ya kabbara haka sai ya ɗan kalli annabi haka, sai ya ga ko annabi yana kallon sa. Fa idza aqbaltu ala salati aqbala alayya, ya ce in na ci gaba da sallah sai annabi ya ta kallo na, amma lokacin bana ganin sa in ina sallata. Wa idan tafattu nahwahu a'rada anni, ina dan juya kaina zan kallo shi wai dan mu haɗa ido, sai ya maza maza sai ya juya, ko haɗa ido da ni baya so yayi. Tab. Malam, kaga wata tarbiyya ko ladabtarwa. Ya shiga damuwa, ba zagi ba duka ba komai. Hatta idza qala zalika alayya, har sai da wannan abun ya tsananta a gare ni, ya tsawaita. Min jafwatil muslimina, irin yadda musulmi suke kau da kai, shine jafwa, i'rab, yadda musulmi suke kau da kai, suka rabu da ni, suka yi banza da ni. Yace da na ga abun yayi yawa, mashaitu hatta tasawwartu jidara ha'ita Abi Qatada, na kama hanya na tafi, nace bari in fita wajen gari ko zan samu sauƙi. Har sai da tasawwartu, na hau katanga, kalmar tasawwartu alautu, hawa, na hau katangar wato gonar Abu Qatada. Akwai wani sahabi ana ce da shi Abu Qatada, yana da gona. Ya ce bari in je, bai ma fa ta shiga ƙofa ba, ta ƙofa ba, dan iya mai sallama ba zai amsa ba, ya tsallaka ta katanga, dan in ya je kwankwasa ya assalamu alaikum ba za a buɗe masa ba, sai ya tsallaka katanga. Malamai suka ce wannan hadisin yana nuna ba laifi idan mutum ya shiga cikin matsala ya tafi gidan ɗan uwansa ya je ya nemi tallafi da agaji. Idan yana cikin damuwa ne zai iya shiga gidan ya jira dawowansa, ko da ba da izininsa ba, tunda yana cikin larura ne, kamar yadda wannan Ka'abu ɗan Malik ya yi. Idan kuma yana nan ya nemi izininsa ya shiga gurinsa. Ana so dai a nuna duk in da ka shiga matsala ka nemi wani amininka. To wannan Abu Qatadan abokinsa ne, ya ce bari ya gwada ya gani ko abokinsa shi ma zai masa haka, ko zai samu abokin hira. Yana da gonarsa a wajen gari. Wannan kuma yake nuna mana sahabbai ashe ba zaman banza suke yi ba, suna neman na kansu, har gona suna yi, har lambu suna yi, har sana'a suna yi. Da haka duk wanda ya samu dama, lalle ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billahi wala ta'jaz. Kai kwaɗayi akan duk abin da zai amfane ka, ka nemi taimakon Allah kuma kar ka gajiya. Kowa ya fita ya je nema, noma ne, sana'a ne, duk abin da zaka iya samun taro da kobo halal ne, kuma ba a jin kunya wajen neman halal. Kar wanda i zauna yana tumasanci, kar wanda i zauna yana roƙon mutane, kar wanda i zauna bai je ya nemi abin da zai rufa kansa asiri ba. Kowa ya fita ya nema. Kaga wannan sahabi ne Abu Qatada, ai kun san shi, amma gona ce da shi, yana zuwa ya shuka, ya nome, ya sayar, ya ci abinci da iyalinsa. To, karatun hadisi fa ana karanta shi ne don ai aiki da shi. Duk wanda ya je ya nemi na kansa ba zai wulaƙanta ba a rayuwa. Kiwo za ka yi, noma za ka yi, sana'ar hannu za ka yi, yaron wani za ka yi, a'a aiki za ka nema na gwamnati. Maganar zaman banza da zaman kashe wando babu shi a shari'a. Kowa ya fita ya je ya nemo. Yace na je na same shi, Yace yana so ya gaya mana alaƙarsa da Abu Qatada. Yace huwa Ibnu ammi li, ya ce wa huwa Ibnu ammi, dan gidan baffana ne. Kaga suna da ma da dangantaka a tsakaninsu, tunda yana ganin danginsa ne, bari ya je. Suna haɗuwa akan a wajen Ka'ab ibn Salama, shine kaka na biyar ga shi Ka'ab ɗin. Wani mutum ne Ka'ab ibn Salama, to sun haɗa kaka da shi da Abi Qatada, shine kakansu na biyar. Ko da yake shi Abu Qatada kakansa na shida ne, Ka'ab ibn Salama kakansa ne na shida. Wasu kuma suka ce a ɗan gidan baffansa ne hakikatan, da baban Ka'abu da baban shi Abi Qatada wa da ƙani ne. Yace wa ahabbun nasi ilayya, Abi Qatada a cikin sabo yana cikin wanda na fi so, yana cikin na kusa da ni, ga dangantaka ga soyayya da abokantaka. Yace fa sallamtu alaihi, da naje sai na mai sallama, na ci sa'a yana gonar, nace assalamu alaikum. Yace fa wallahi ma radda alayhi salam. Yace wallahi shi kansa Abu Qatada nan sai ya ƙi mai da musallama, saboda annabi ya kafa doka ya ce kar a kuskura a yi wa Ka'abu magana da su Hilal, kada a musu magana, da Murara kada a musu magana kwata-kwata. Kuma ko da ya muku sallama kar ku amsa. Malamai suka ce wannan dalili ne ƙarar da yake nuna in wani mai saɓo saɓonsa ya bayyana, in ya zo ya ma sallama za ka iya ƙin amsawa, saboda ka nuna masa kana ƙin ɗabi'ar da yake yi, saboda ya aikata wani abu na saɓon Allah. Kuma wannan yana nuna mana cewa idan an ce kar ka yadda ka yi wa wani magana, to yana nuna ko sallama ya yi kar ka amsa. Kaga ai annabi cewa kar a musu magana, kaga ai sallama yake yi, amma sai a ƙi amsa sallama. Shi yasa duk wanda ya rantse ya ce wallahi tallahi ba zan sake yi wa wani magana ba, kawai sai je wata rana yana wuri kawai sai mai sallama ya ce assalamu alaikum, ko kuma ya mai sallama ya ce wa alaikum assalam, to kafara ta haushi. Dan ku sallama magana ne, amsa sallama ma magana ne. Sai na ce da shi, fa qultu lahu ya aba Qatada anshiduka billah, ya Abu Qatada ina haɗa ka da Allah da ya halicce ka. Abin yayi masa ba daɗi. Anshiduka as'aluka kenan, magiya shine anshiduka, anshiduka as'aluka billahi, saboda Allah. Daga annashid ne, annashid ana nufin as-saut a larabci. Hal ta'lamuni uhibbu Allah wa rasulahu, dan girman Allah Abu Qatada, shin baka san cewa ina son Allah ina son manzon Allah ba? To fa sakata Abu Qatada, wallahi shi yake ba shi ansa. Fa uttu fa nashattuhu, na kuma nace dan girman Allah Abu Qatada, dan Allah ni kam baka san ina son Allah ina son annabi ba? Fa sakata Abu Qatada ya shiru ya ki kula shi. Fa nashattuhu, na daɗa masa magiya, na haɗa ka da Allah dan girman Allah Abu Qatada, ni ne ka Auf ɗan Malik, kai baka san cewa ni sahabi ne kuma ina son Allah ina son annabi ba? Kawai sai Abu Qatada ya ce Allahu wa rasuluhu alam. Kurum Allah da manzansa su suka fi kowa sani.
Imam al-Qadi Iyad da ya zo fassara hadisin ya ce wannan maganar ta Allahu wa Rasulu a'lamu da Abu Qatada ya gaya wa Ka'ab da Malik ba yayi nufin yayi masa magana ba ne, dan ai annabi ya hana shi masa magana, da haka ba magana ya masa ba, kawai ya faɗa masa ne saboda magiyan da yayi saboda Allah, shi kuma ya gaya masa abin da ya sani. Allah shi ya fi kowa sani, ni ban sani ba, ka sani ko kana son Allah ko baka son Allah, ni ban sani ba, kana son annabi ko baka son annabi, ni ban sani ba, me yasa ka ƙi zuwa yaƙi? Wannan fa duk azabar da ake masa mala akan yaƙi zuwa yaƙi ne. Abin da ake nufi da san Allah da san manzon Allah shine yi musu biyayya da imani da abin da suka ce a yi a aikata, da kuma aikata duk wani abu na yi musu da'a da kuma nisantar saba musu. Wani yana cewa ta'sil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu, hadha la amri fil qiyas badi'u, law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Yau ya zaka zo kana saba wa Allah kuma kana gaya wa mutane cewa kai kana son Allah? Kaman abin da Abu Qatada ya ba da amsa wa Ka'ab kenan. Kana son Allah, kana son annabin, kuma ka zo kai saban Allah haka kurin ka ki ka je yaƙi ba uzuri da gangan. Ta'sil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu. Haba, ai wannan wani abu ne, baƙon abu ne, zai taɓa yiwuwa ba mai son Allah da annabi kuma yana saba masa. Da soyayyarka ta gaskiya ne, da ka yi wa Allah da'a. Ai duk wanda yake son wani, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ai duk wani wanda yake son wani to za ga yana masa da'a. Da haka kawai ya ce shi Allahu wa rasuluhu alam. Kuma wannan ba magana ya masa ba, kawai ya faɗi i'tiqadinsa ne, abin da yake ƙuduri, ba wai don ya ji yadda kamu ba. Malamai suka ce duk wanda ya rantse ba zai magana da wani ba, sai ya ce da shi Allahu a'lamu, yana nufin ni dai Allah kai ka sani halin da nake ciki da halin da ba wannan. Yana magana ne da Allah kawai, ba da shi yake magana ba. Imam al-Qurtubi ya faɗa a cikin Al-Mufhim ya ce abin da zai iya ɗauka wannan zance shine shi Abu Qatada fahima annal kalam alladhi nuhiya anhu, maganar da aka hana shi wa Ka'ab dan Malik da su Murara, ana nufin magana wacce take mubasata, a saki baki a ta zance, a saki fuska, sannan kuma a yi ta mai da magana ya faɗa ka faɗa, ba irin wannan kalmar Allahu alam ba. Yace ala tara, baka gani ba kai mai karatu, annahu lam yurid assalama walal tafata li hadisihi, ba ga ko sallama bai mayar mai ba, kun bai waiwace zancensa ba. Malam Ka'abu da ya zauna a wannan gonar ko kula shi bai ba. Yace fa fadat aynaya, kawai sai ido na ya fashe ya rinka zubar da hawaye, idanuna ya rinka zubar da hawaye. Abinda ake nufi ya shiga tausayin kansa da kansa. Yace ni ko yau na shiga uku, ni ko mai na yi haka aka yi mu wannan ɗabi'a da wannan mu'amala. Wa tawallaitu, na juya na tafi raji'an daga inda na baro na tafi gida, hatta tasawwartul jidara, sai da naje katangan nan ta buƙata da wanda na tsallaka. Yace fa baina ana amshi fi suqil Madina, na tsallaka katanga na koma inda na baro. Wata rana na sake fita ban gaji ba, na tafi kasuwar Madina, ko Allah zai taimake ni in dan samu wanda zai mun magana. Is nabatiyun min nabati ahli Sham, sai ga wani nabati. In an ce nabati ana nufin alfallahu, da nabati da alfallahu duk ɗaya ne, ana nufin manomi.
Sai wani manomi, an ce da shi nabati ne saboda yana fitar da ruwa, li'annahu yastanbitu al-ma'a, ma'ana yastakhrijuhu, yana ƙoƙarin fitar da ruwa daga cikin gulbi ko kududdufi ko idon ruwa, yana yi wa amfaninsa bayi cikin mutanen Sham. Gashi nan ya taho, shi ba ɗan Madina ba ne, ɗan Sham ne. Me ya kawo shi Madina? Mimman qadima bit-ta'ami yabi'uhu bil Madina. Ya ɗebo abinci ne, ya kawo abinci, ɗan kasuwa ne yana sai da abinci a Madina. Kenan kaga tunda ana exporting ana importing na food, wato kayan abinci, tun a zamanin Annabi. Kuma wannan kasuwanci ne mai kyau. Gwamnati ta ba da dama a rinƙa shigo da abinci a kori yunwa, ta inganta wa mutane noma da sana'a, amma ta buɗe bodoji a shigo da mutane abinci. Kada mutane suna da kuɗin da za su yi abinci amma a tsananta musu su ta zama da yunwa, sata ta yi yawa, mutane su yi ta mutuwa. Da haka tun a da ana shigo da abinci 'yan kasuwa, kuma wannan yake nuna a bawa 'yan kasuwa dama, tunda su Allah ya hore musu suna da kuɗi, su tafi duk inda za su je a duniya su kawo abu. Duk inda ka ga ana da tsada, malaman economics suna faɗa cewa idan aka samu demand yayi yawa, buƙata ta yawa, the higher the price, price ɗin kaya sai ya ɗaukaka saboda demand ɗin, buƙata. Duk abin da ake kowa yana so, kowa yana so, to sai rinƙa ƙara sama. Highest demand ɗin shine yake controlling ɗin kasuwar, sai kaga abu yana hauhawa. Amma in ana demanding ɗin abu kuma akwai shi a wadace, to sai kaga ba zai tsada ba. Misali, da katin layin wayata yanzu da nake buga waya da shi, kuɗi na siye shi ɗugu wajen dubu barkatai. Amma yanzu in ka je akwai inda kyauta ma ake baka layin waya, 200 za ta baka, ka samu kuma wata 200n a ciki. An yalwata saboda ana so kowa ya samu, haka ne? To idan aka ba da dama aka shigo da abinci, abinci kurin, ko da za a tsare wani abu, amma abinci dai, saboda kar a kashe mutane da yunwa, ga tsadar kayan masarufi, ga yunwa. Wanda wannan shugabanni ya kamata su ƙara tunani. Komin yanda kuke so ku inganta ƙasar ku, kar ku kashe talakawanku da yunwa. Ku ba ku ba su wadatattun gonaki da za su yi noma ba. Gona siya ake yi. Ga daji a banza, amma kana zuwa ka sara a matsayinka na ɗan ƙasa za ka yi noma, sai dai ka ji ka a kurkuku. Ga daji muna gani iya gani, amma ba mu isa mu noma shi ba. Ya kamata gwamnati ta sassauta, a ba wa sarakuna dama, ko chairman na local government, ko gwamnoni, duk wanda yake ɗan ƙasa ne, yana da takarda, yana da wani abu, a je a yanka masa gona ya sara ya ta nomewa. Me a ciki? Me za ku yi da ƙasar? Me za ku yi da ita? Ina ce yanzu kun hana mutane, ga kidnappers nan sun riƙe gonakin gaba ɗaya da dajin gaba ɗaya. Da za a sare ta duk a sa giredoji su ta sharewa ana raba wa 'yan ƙasa, na rantse da Allah ko ba a shigo da kayan abinci ba sai mun kori yunwa. To babu, za ka yi ta tafiya daga nan za ka je Maiduguri, dajin da za ka gani ya fi garurrukan yawa, amma ba ka isa ka noma ba. A yi wani tsari mana za a ba wa 'yan ƙasa dama, ɗan local government kaza, duk dajin nan ku shiga ku yi ta noma. Kai, kar ku ba su kyauta ma, ku ce aro aka ba su na gwamnati ne, daga nan zuwa shekara 100 gwamnati za ta karɓi kayanta. Me a ciki? Ba ku ba su gona ba, ba ku kawo musu taki ba. Idan gwamnati ta buga takin not for sale, sai manya-manya sai su ɗebe takin sai su sa shi a kasuwa su sayar. Gashi nan not for sale, amma kuma is for sale. Ƙarya kenan, sai Najeriya. Ba su da taki, ba su da abin nan. Sannan ba su da aiki, jobless, masu zaman banza sun yawa. Ba aiki, zaman batsala, ba gona, ba taki, ba aikin yi. To da ma mutum yana ɗan aikin yi, kaga zai yi rufe talaucinsa na rashin zuwa gona.
Abincin da bai je ya samu a gona ba, a wajen aiki zai samu. To babu aiki. Yanda za ku gane mutane ba su da aikin yi, a ɗan bakin titi nan kaga dai yanzu kowa yana wucewa, wani mai mota yana buge mai babur yana faɗuwa, kafin minti 10 za ga mutum 300 sun haɗu a wurin. Yanda ka san daman kowa a tsatsaye yake, wani abu yana faruwa za ga an cika wuri. Saboda me? Kowa a zazzaune yake, bai da abin da zai, bai da inda za shi. Wahala ta yi yawa, talauci. Amma inda aka ci gaba za ga ana inganta rayuwar mutane da hanyar noma. Gwamnati ba za ta iya ba mutane aiki ba gaba ɗaya, ba ta isa ba wallahi. Ku yalwata mutane, a sai giredoji, Ministry a wannan abin da ya shafi harkar agric, a sai giredoji a sa su a duk state da tractors, a sa farashi mai sauƙi, su yi ta rushe bishiyoyin nan, a samo motoci na tonon ruwa, kogunan da muke da su su yi ta buɗawa, ana ratsa ruwa yana shiga gonakinmu, muna noman rani, muna noman damuna. Ku gani, na rantse da Allah, duk ƙasashen nan na Afirka gaba ɗaya sai sun zo muna ciyar da su abinci. Malam, mutum ɗaya fa in ya samu dama, mutum ɗaya ba biyu ba fa, wallahi in ya samu dama ya samu taimako na gwamnati, zai iya noma shinkafar da mutanen Kano wallahi za su ci. Kuma na sha faɗa ina maimaita, ku je ku tambaya duk wanda yake America, babban hanyar samun kuɗin America noma ne. Kuma wallahi idan aka gaya maka hanyoyin da America take samun kuɗi, aka buga maka percentage ɗin, kaga abin da noma yake ba su, zaka sha mamaki. Ko fetur, suna da fetur ne ma? Ka gaya me za su yi samu kuɗin. In ka je gona, wani ɗan uwa yake gaya mu, ya ce yayi harkar business ɗin kayan abinci America. Yace wallahi malam, gonar bature guda ɗaya, wallahi malam, da helicopter yake gewayarta. Bature ɗaya ya ɗebi ma'aikata wasu duk da suke tafiya daga Afirka suna shiga America ɗin nan, waye gonaki ake zuba su yi ta noma. Kana dariya, sun fi wani miloniya a nan garin samun wadata wallahi. Daga can ya turo ya gina gidansa tamfatse a America yake, sai ka san me yake yi, noma yake yi. Ina za ka gane? Waken suya kawai yake packaging kawai, bai da aiki sai packaging waken suya. Store ɗin mutum, wallahi store ɗin mutum ɗaya, wani yake gaya mu America, store ɗin mutum ɗaya, billahi azimu malam, ya kai wata unguwa guda a wani gari. Store shi shi kadai, tireloli ne sun fi 100 nawa suke shiga wannan store ɗin, gaba ɗaya waken suya ake zubawa. Har gyaɗa ɗin nan suna nomawa, masara ɗin nan ka gani suna noma America fa. Amma ka duba mu nan yadda aka kashe harkar noma, ga daji a banza, daji duk duniya ma ni Allah na tuba akwai wanda ya kai mu daji, inda dai ban san duniyar ba. Ai wani ɗan China ya shigo Najeriya da wani ɗalibi na yana harkar China, ya ce su shiga su ɗan zagaya, ya ɗebe shi daga Kano, ya ce bari su je Maiduguri, wata jiha ce babba, su supervising harkar kasuwanci, su ga me za su buɗe na business. Ha malam, ana cikin tafiya ba sai mutumin ka sai ga ɗan China yana ta kuka ba, ɗan China yana kuka. Ha, ya ce, "Oga, wetin?" Ɗan China da ƙirƙirar rashi ɗan China nan ya ce ya ga land, ya ga ƙasa, ya ga ruwa a banza, ba utilization. Ga ƙasa ga ruwa, ya ce sai ga ruwa sai dai ga shanu suna ta shiga kawai. Ya ce tun da ya fara tafiya daga Kano har zuwa Maiduguri, green area yake gani, kore shar, gurin da yake daidai yake ya karɓi me, ya karɓi shuka, ya karɓi abinci. Ya ce amma abin baƙin ciki wallahi ba a, ya ce ɗan Najeriya ko mutum ne kuwa? Ya ce, "Do you really know your right?" Ya ce, "Do you know business kuwa?" Ya ce, "Me ka gani, oga?" Ya ce, "Why are you not utilizing this land?" To me zai ce masa? A'a, ba taki, a'a, ba nasa ba ne, a'a, na gwamnati ne. Yace su fa ta kai ga saboda rashin land sukan je su samu ruwa da yake kwance su shimfiɗa mai carpet, Ruwa ne, su san dabarar za su shimfiɗa mai kafet su shuka a kai, kafet ɗin yana absorbing ruwa ya fitar musu da tsiro su girbe. A kan ruwa suke noma. Malam, bari in gaya maka wani abu guda. Kafin ka samu wata ƙasar da Allah ya mata arziki na abubuwa da yawa irin Najeriya, wallahi za ka daɗe. Wannan ita ce gaskiyar magana. Duk wani abun da ka sani ana samun kuɗi da shi, wallahi sai dai rashin iliminmu ya sa ba mu gano ba. In kaya ne muka kasa a kasuwa, ana bala'in ciniki. In noma ne za mu yi, har yanzu a lissafin masana ƙasa, a cikin ƙasar da Allah ya bamu, a cikin 100 ba ma noma kashi 10. Ƙasa da ake da ita, cikin 100 ba a noma kashi 10. Kogunanmu a banza iska da rana yake shanye ruwan ko ya fita ta ambaliya, ba ma benefiting da shi. Kun san duk me ya jawo mana wannan? Rashin shugabanci na ƙwarai da ƙarancin tunani da gajeriyar basira na wasu daga cikin shugabanni. Tunani ma, ka zaɓi shugaba ma mai tunani da zai iya creating abubuwa da zai gina ƙasa, it matters. Amma babu. Wani sai ya gama shan giyan sama yake fitowa kamfen kuma a zaɓe shi. Shi ne abin da ke faruwa. Amma wallahi malam, ba sai mun dogara da gwamnati gaba ɗaya ba. Ƙasar mu kawai da Allah ya mana, ruwan Najeriya da ƙasar Najeriya, wallahi ta isa ta ciyar da mu, ta shayar da mu, mu wanke riga, mu hau kowace mota ne don gidansu, mu hau abin da muka ga dama. Wallahi Allah nake gaya ma. Yanzu ko nan Kura ka je, duk wani matashi da yana iya fita gona ya je noma a Kura, wallahi ba talaka bane. Inda za ku yi rating poverty a jihar Kano, to Kura tana daga cikin local government ɗin da babu poverty a ciki. Ka san me? Saboda suna noma. Gona ne zaka gani iya ganinka. Yara ne malam, wani zai sauke buhun shinkafa 200, wani buhu 1000, wannan ya sayi babur, wannan ya gina gida. Wani ɗan Kura yake gama ya ce, "Ai malam, mu aibu ne ma a gare mu mutum ya je waye tinkari aure bai gina gidansa ba." Yawanci samari yara suna da gidajensu na kansu saboda noma. Ba mu da dajin da za a yi noman, muna da shi. Ba mu da ruwan da za a yi noman, muna da shi. Me a ciki? Ba abin da ba za mu yi. Takin nan da kake gani a unguwarku, billahi azimu za ka iya yi, za ka iya creating ɗan ƙaramin kamfani na yin takin zamani. Chemicals ɗin kawai ake da buƙata, ka je ka siyo ka yi. To amma ya late. Shi yasa talauci ya mana yawa, kashe-kashe ya mana yawa, zaman banza ya mana yawa. Na rantse muku da Allah ɗaya, wallahi tallahi ba talauci ne Allah ya saukar mana da shi talauci na hakika ba, tsabar rashin basirar ya za mu iya neman kuɗin ne da kuma rashin shugabanci na ƙwarai. Ko ka yadda da ni ko baka yadda da ni ba, ka zo mu buga da kai daga nan har asuba. Wallahi hanya ne ta samun kuɗi. Wallahi yaran mu suna buƙatar jagoranci ne. Na sha faɗa ina maimaita, idan gwamnati bata iya ba mutane aiki kowa da kowa ba, ga daji, ba muna da ruwa ba yanzu? Dam dam a Kano da muke da su a banza ambaliya suke yi. Duk dam da ake da su a Kano State, ku je ku bincika ku gaya mun wanne ne ake utilizing 30% a dam ɗin nan ake amfanuwa da shi, wanne ne a ciki? Ga ruwa nan malam, Tiga dam ɗin nan sai dai balle ta ambaliya yana kashe mutane a ƙauyuka. Ga gonaki, na rantse da Allah wani dam ɗin zaga ga shi ga gonaki ba a iya nomawa, amma kawai wayarin za a yi a ja a gyara wa mutane hanyar ruwa, a ja shi a buɗa. Malam, ba wani wanda zai zo ya zanga-zanga, ba wani wanda zai zo ya sa ido akan kuɗin da kuke sata. Kun gyara musu gona, kullum suna gona, tireloli ne za su rinka shiga suna fito da buhunan wake. Amma muna Najeriya yanzu a ce wai buhun masara wai naira 40,000 da wani abu, yana neman 50,000 da kaka. It's a shame on us wallahi. Buhun wake, muna da ƙasar noman wake a yanzu da kaka'a, wai sai ka cire naira 40,000 da wani abu ka sayi wake da zaka ci ko sai da zaka yi alala da shi. Ƙasan da ake production ɗin waken, to yaya muke tunanin nan da wata 5, wata 7 wake nawa zai zama? Ga ƙasanmu, duk inda ka shuka masara za ta kama. Ga ƙasashe nan muna da gurin noma, ga su Kebbi, shinkafa idan ka je ka ga gonakin shinkafa da ruwa. Wani ɗan Kebbi yake ga ya ce, "Malam, arziki a wannan jihar wallahi ba wanda ya sani sai Allah." Haka kurin wani gurin wallahi tallahi nake gama ruwa ne kawai ke bulbula haka kawai. Akwai fa noman shinkafar da wallahi sai da kwale-kwale ake a nan Kebbi.
Ku je ku ga masu kamfanin shinkafa da suka ta bubuɗe kamfanonin shinkafa. Kebbi State kaɗai za ta iya ciyar da Najeriya gabaki ɗayanta da shinkafa wallahi. Iya Kebbi, ban ba maka maganar Taraba ba, je ka Taraba, gidan arziki, gidan noma, ƙasar albarka. A Taraba akwai wuraren da ko taki baka da buƙata taki, ƙasar ce zaka ganta baki ƙirin, da ka shuka kawai fitowa za ta yi. Masara wallahi ko taki ɗaya ba za ka sa ba. Kai, akwai inda Taraba ko noma ba a yi, da kayi feshi ɗaya fa ka watsa irinka sai girbi a nan Taraba wallahi. Kuma ina so na gaya muku wani abu, a ƙasar Taraba ana noma doya. Duk duniya ba inda ake da kilin doya, lafiyayyen doya, sai ƙasar Taraba, sai a wannan tsibirin a Taraba. Duk duniya, duk inda ake cin doya, babu inda ake da doya mai kyau sama da wannan doya ta Taraba. Amma waye ma ya san da Taraba a ƙasashen duniya? Citta, idan ka je Kafancan, a ƙasar Kafancan ɗin nan, garurrukan Kafancan, akwai wurin da Allah ya ajiye, duk duniya babu cittar da in an kai ta kasuwa take karɓuwa irin cittar Kafancan. Amma ka je ka gani, ko hanyar arziki babu a Kafancan. Hanya ga ƙasar a banza, ba a iya utilizing ɗinta. Wannan is a challenge to shugabanninmu. Shi yasa in za ku zaɓi gwamna ko za ku zaɓi wani sanata ko za ku zaɓi waye, ku zaɓi mai tunani, mai basira, waɗanda suke da damar su yi tunani su ga ya za su taimaki al'ummarsu. Kar ku bar mutane su sa larasi akan wai iya gwamnati kawai sai kowa ya shiga ofis. Ku tura mutane gona. Wannan abu ɗaya na muku magana fa, banda magana kiwo. Yanzu kifi kawai, kifi kawai, in mun ga dama za mu iya noma kifi, wallahi ya zama mana tattalin arziki. Kududdufaye na banza da muke da su a Kano, kududdufi ga su shekara suke a banza. Ku gaya min kududdufi nawa ne ake yi ko wani attajiri ko gwamnati take noman kifi a cikinsa? Ina ce in za ku yi noman kifin, duram duram kuke saya. Ga kududdufi, ku kewaye shi mana, ku datse shi, ku raba shi gida biyu, gida uku, ku sa masa net, a raba mutane, ai ta zuba wa kifi abinci. Kifi za ku samu lafiyayye. Ga ruwa a banza ba amfani da shi. Kududdufi ɗaya idan ka noma, na rantse da Allah, billahi azimu, kifin da za a samu sai iya riƙe wata local government. Amma ga sunan a banza, sai dai ƴan ƙwaya in sun yi sata su shiga su ɓuya, ko akuya wani ta faɗa ciki ta ɓata, ko kuma wani ya faɗi ya mutu a ciki, ai ta fitsari a ciki a banza. Kududdufaye a cikin badalar Kano, ba waje ba. Dan Allah, wata rana wata local government ta ba wani attajiri kududdufi ɗaya, ta ce gashi, ka je ka nemo malamai da suka san harkar noma ta kifi, ka noma ka ga arzikin. Wallahi layi za a yi, shaguna za a buɗe na kifi a gindin wannan kududdufin iya tsawon shekara. Amma na ba ku assignment, na ba ku aiki a duk Kano gaba ɗaya, kududdufi nawa kuke da shi, kuma nawa ake utilizing ɗinsa? Ga abinci a cikin kududdufin nan na kifi a banza, taɓo wanda kifi yake so a banza yana tafiya ba amfanuwa da shi. Kuma sai mu zo muna kukan talauci, talauci. Sai na ƙarisa wallahi, ka banni kawai na kammala. Ai yau a shirye na zo wallahi, saboda ina da damuwa. Na ga talaucin nan sai ya kwantar da mu ne a ƙasar nan. Shi yasa na sauka daga ma karatu nake bari na yi. Allah, idan ba mu tashi muka yi da gaske muka nuna wa mutanen nan fa muna da buƙatar abubuwan nan ba, wallahi talauci zai kore mu a ƙasar nan. Allah nake gaya muku, ba maganar wasa ba. Yanzu yashi kawai malam, yashi, yashi kawai, ina gaya ma, yashi kawai idan aka gyara shi aka tsara shi, billahi azimu al'umma nawa za su iya rayuwa akan yashi? Packaging ɗinsa za a rinka yi ana kai shi wasu wurare. Yanzu a kudu ɗin nan fa a Najeriya akwai inda ba su da yashin da muke da shi a arewa. Yashi wallahi azimu sai an sa shi a tirela an lulluɓe shi an kai musu shi, saboda su can duk taɓo suke da shi. Amma duba yashi a banza da muke da shi. Wani kogin ma zai shekaru ruwa bai kawo ba, yashi iya ganin ka. To ko shi aka yi tifofi ana packaging ana ɗora shi a jirgin ƙasa ana fitar da shi ana kaiwa kaza. Yashinmu na Najeriya ya fi na Nijar kyau, saboda mun fi su ruwa. Yashinmu na kaza gashi nan shi kadai ya isa. Dutse, akramakallah, duwatsu, wannan masallacin da dutse aka yi shi. Dutse, concrete building da ake yi, duk wani ɗakin da za a yi da dutse ake yi. Duk duniya idan za a yi gini sai an saka dutse. Amma malam, ka zo ka ga duwatsu da suke kwance ko a bayan biyu ke nan, Allah ya san duwatsu nawa ake da shi. Amma dan a nuna maka kidahumanci da dolancin ɗan Najeriya, ɗan China ne yake zuwa ya san muhimmancin dutse, shi zai zo ice injin nika dutse, ya zo ya kafe shi ya tafasa dutse, mu bi layi muna saya.
Ɗan China ya ƙara farashi a mita 1 ta dutse a rana ɗaya, ya ƙara 10,000, 15,000, kuma dole ka saya. Ku gaya min injinan nika dutse a Kano da duwatsun da gwamnatin Kano take da shi. Gwamnatin Kano injin nika dutse guda nawa ta mallaka? Ɗan China kuma guda nawa ya mallaka? Foreigners. Mu je China mu sayo kaya, su zo ƙasar mu su sayi kayan da za su sarrafa kayan abubuwa na amfanin rayuwa, mu saya kuma a wajensu. Wallahi ko yau ko gobe ko nan bayan biyu ke in ka tafi, akwai wurin da ake nika dutse sama da shekara barkatai. Wallahi ofisin 'yan China ne ko 'yan wannan dillalansu su suke zaune suke ɗaga farashi, su za su ce maka dutse duk mita 1 kaza, mita 1 kaza, mita 1 kaza. Mu sai dai mu je mu siyi tifar dutsen fa a ƙauyen mu yake, a garin mu yake. Dutse fa, kwaman dutse, ga duwatsu nan a banza. Inda suke da ƙoƙari sai dai ƙarci su je su yi ta saran sa, ƙato ya ta saran dutse tun yana yaro har ya mutu yana saran dutse kuma bai kuɗi ba. An ci gaba, inji ake saya yanzu. Masu kuɗin mu ba za su iya sayan injinan markaɗa dutsen nan ba. Yanzu kai ɗan Najeriya ka isa ka je ƙasar China ka je ka samu wani arziki na ƙasar su ka je kana tona kana sayarwa? Kai ka isa? In ba Najeriya ba, ina za a yi wannan? Kwalli da kake gani da kuma kwal da ake tona, akwai ƙasashe, akwai jihohi da duk a ƙarƙashin wannan suke, amma ba mu bane. In na ga dama zan ta irga muku jihohin da na sani 'yan China ke shiga suna tono arziki suna packaging. Su kaɗai ne a dajin kurin, iyakaci su ba wa dagacin cin hanci ko wanda yake kula da gurin a bashi cin hanci, shikenan kawai. Da tireloli suke shiga suna packaging. Kuma wai mu zo mu ce wai mu Najeriya muna cikin yunwa, muna cikin talauci. Sai mutum ya tashi daga nan ya tafi China, yana zuwa yana dako, yana aikin wahala. Gashi shi kuma ɗan China ya baro China ya zo nan yana niƙa maka dutse. Yanzu injin niƙa dutsen ne ba alhajin ka ba zai iya saya ba? Haba mutane, ya kamata samarinmu matasa, ni da ku nake magana, mu canja tunani, mu canja ƙasar nan. Waɗannan masu shekaru da suka daɗe sun yi expire, walaƙila ba sa ganewa. Ku matasa 'yan siyasa, ku gyara tunaninku. Na rantse muku da Allah ɗaya, za mu iya riƙe jihohinmu da ƙarurrukanmu da local government ɗinmu da arzikin da Allah ya bar mana a cikin jihohinmu. Yanzu kaga ruwan da Allah ya ba wa Kano kaɗai, iya ruwan dam dam da suke Kano sun isa su ciyar da Kano. Ko ba a kawo masara ɗaya Kano ba, ko ba a kawo gero ɗaya ba Kano ba, tsakanin noman damuna da noman rani, wallahi Kano za ta iya ciyar da kanta har ta ciyar da Jigawa da Yobe. Idan ka shiga wajen su Zamfara ɗin nan, ƙasa ce ta noma malam. Duk inda ka ga jaddawa mai kyau, to daga wajen Zamfaran nan ta fito malam. Ƙasa ce malam yadda ka san Allah ya yi ta dan a shuka dawa. Amma abun baƙin ciki malam, an je an sallada musu 'yan ta'adda a wannan duk dajin da kaga ana noma ana samun arziki a wannan jihohi tsakanin Sokoto, Zamfara, ina ne, sai kaga akwai 'yan ta'adda sun hana mutane noma a wurin. Kana da wani uzuri ɗan Najeriya? Kana buƙatar shugaba ne na ƙwarai kawai. Kowa idan ya tashi abin da ya dame shi, mai fetur yake kawowa. Fetur ɗin ina tabbatar muku wallahi sai an zo an daina yayinsa. Allah ana nan tafi, wallahi wannan mai fetur ba shi muka dogara shi ba, sai an zo an daina yayinsa a duniya. Yanzu motoci an fara yi masu amfani da rana, ka ta sulluɓa gudu ba fetur a ciki. Allah kuwa, ko ba haka bane? To gwanda ma shugabanninmu su dawo da mu kan asali. Duk ranar da aka wayi gari aka ce duniya an daina amfani da fetur, 'yan Najeriya mun shiga uku. Kuma lalacewa yanzu kaga ga fetur ɗin muna da shi a banza, har duniya ta tashi ba za mu shanye fetur ɗin da muke da shi a cikin ƙasa ba saboda tsabar rashin tsari. Sai dai mu tone shi mu kai wa wata ƙasa ta gyaro mana a sake dawo mana shi. Mu ne muke hawa motoci na miliyan kaza, gida na biliyan kaza, a auro jajayen mata a ƙasashen waje, a yi kaza, a yi kaza. Amma yaya za mu iya yin abin da zai taimaki kanmu da al'ummarmu? Malam, in fa ba ku tsaye da ni ba, kan na je na zunguro muku wani abu. Bari in dakata ana. Abin da na faɗa daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda ne kuskure ko tuntuban harshe, Allah ya yafe mu. Wannan talauci da yake tunkara mu, Allah ya mana maganin sa. Allah sa matasan mu da shugabannin mu su ji wannan su farka kuma su taimaki wannan al'umma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.